العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar shafinmu a wannan shafi mai suna Sheikh Muhammad Lawan Darul Fikir, wadda muke gabatar muku da fasarsarin mafarki a wannan feji, a yau ma cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala da yadda samun sake samun damar dawowa don ci gaba da fassara muku abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore daga mafarke-mafarken da kuke kiran mu a kai. A mafarkin da yau za mu fassara shi ne mafarkin mala'iku. Idan har mutum ya yi mafarki ya ga mala'ika, wannan abu ne sananne wadda ana ganin mala'ika a mafarki ga wanda yake annabi, ga wanda yake ma ba annabi ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana turowa wani lokaci a dan albishir, wani lokaci dan tsoratarwa. So idan aka ce mutum ya ga mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya san wannan mala'ikun ta hanyar misali an faɗa masa sunayensu, ko kuma su mala'ikun suka ce masa mu ne su wane da wani. Idan mala'iku ne mutum ya gansu, mala'iku wadda an san su, shi ma ya ji ya san su, kuma wadda a sanin su da ya yi mala'iku ne na rahama. To cikin yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa, wannan mutumi ana nuna masa cewa wannan mafarki nasa albishir ne gare shi a da samun taimako da samun buwaya da samun ɗaukaka da wannan mafarki da ya gani ɗin. Ma'ana idan da yana cikin kunci, to yanzu zai fita daga wannan kunci ɗin. In da kuma misali yana cikin yanayi ne na jinya, to Allah subhanahu wa ta'ala zai warkar da shi daga wannan jinya da yake fama da ita. In kuma da yana cikin baƙin ciki ne na talauci, to Allah subhanahu wa ta'ala zai hore masa, zai samu arziki sama da yadda yake tsammani. Domin malamai suna cewa idan har mutum ya yi mafarkin mala'iku, to wani lokaci yana iya zama ana man nuni ne da cewa zai yi aikin hajji. Idan kuma lokaci ne da ake yaƙe-yaƙen musulunci, to wannan mutumi zai fita fagen daga, zai taimaki addinin Allah, a ƙarshe kuma wannan mutumi har zai yi shahada. Kenan me a wancan lokaci da ake fita dan da takwabi dan ɗaukaka addinin Allah, in mutum ya yi mafarkinsa da ya yi mafarkin mala'iku, to wannan ana nuna masa cewa zai fita fagen jihadi ne, har ma za a shahadantar da shi. A yanzu kuma in mutum ya yi mafarki, ana nuna masa cewa to zai yi aikin hajji ne, ko wani kunci da yake fama da shi zai fita. Kamar yadda wani daga cikin bayin Allah ya yi mafarki, ya ce wata rana ya gan shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai. A kissa takaitacciya, sai ya zama mala'iku, sai ya ga sama ta tsage, sai mala'iku suka sakko, da mala'ikun nan suka sakko, sai ya zama suka zo suna mimmiƙawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani ruwa. Wannan ruwa da suke mimmiƙawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da suka iso kansa, shi ma sai ya mika kokon, sai ya mika hannunsa, saboda ya ce suna zuba musu ruwan suna wanke kafafuwansu. Yace da suka mika, da ya mika hannunsa, sai su mala'ikun suka ce kar a zuba masa, saboda shi baya cikin wa'innan sahabbai din. Sai a lokacin ya ce sai ya ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana, ya ce ma'aikin Allah, idan ma bana cikin su ai ina son su. Yace faɗar wannan magana da ya sai manzon Allah ya ce mana eh lalle mutumin da yake son mutane yana cikin su. Sai ya ce masu to su mala'ikun su zuba masa ruwa. Wannan shine wallahu alam a takaici mafarkin mala'iku dai babbar bushara ce da nasara a rayuwa idan mutum yayi. Wannan shine wallahu a'lam.